Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 62. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci da amana da ihsani da sani ya kamata. Kuma ita ce gwamnati kaɗai a Najeriya wadda ta zo taken cewa gwamnati akan faifai, kowa ya gani. Ya zuwa yanzu kowa ya gani, in ba wanda ya gani, dukkan mutanen jihar Katsina, birni da ƙauye, mun gani. Kowa ya gane, in ba wanda ya gane, ya zuwa yanzu dukkan mutanen jihar Katsina, birni da ƙauye, mun gane. Kowa ya ankara, in ba wanda ya ankara, mutanen Katsina, birni da ƙauye, duk mun ankara, duk mun gane, duk mun fahimta, kuma duk mun ɗauki hannu. Insha Allah a cikin wannan fitowa za mu ci gaba da baku labarai game da taɓarɓarewa ilimi da ɗakunan shan magani a ƙananan hukumomi da ƙauyuka. Kafin nan, godiya ta musamman ga ƙungiyoyin da suka zo na samari daga Bakori, daga Ɗanja, daga Sandamu, daga cikin garin Katsina da kuma Jibiya. Muna godiya, Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya maida ku gidajenku lafiya, kuma Allah ya ba ku ladan niyya. Na biyu, cikin fitowa ta 61 na ba ku labarin yadda ake canza takaddun gwamnati don su yi saɓanin abin da Mahdi ke faɗa. Muktar Lawal, shugaban ma'aikata, chief of staff na gwamna, ka ji tsoron Allah, baka da lafiya, faɗuwa kake a wajen aiki, ji yadda kake, amma wai da kai ake ƙaryata abubuwa na gaskiya, wai da kai ake canza takardu, wai kai ne shugaban kwamitin canza takardu daga na gaskiya zuwa na ƙarya, wai kai ne ke ba da shawara da za a ƙaryata Mahdi. Na bakka da fitowar rana da faɗuwarta, kuma mutanen jihar Katsina sun bar Muntar Lawal da fitowar rana da faɗuwarta. Wallahi akwai abin da Muntar Lawal da kai da 'yan kwamitin ku, in za a tara muku ƙwaƙwalen duniya gaba ɗaya, wallahi ba za ku iya canza su ba. Kuma wannan abun nauyi ne kuke ƙara ma kanku, zalunci akan zalunci, ƙarya akan ƙarya, yaudara akan yaudara, ha'inci akan ha'inci, rufa-rufa bisa rufa-rufa. Ina za ku je da wannan nauyin? Duniya guda nawa ce? Ka bincika a cikin zuri'arku da zuri'a masu kwamitinka, mutane nawa suka mutu a gidanku, ‘yan uwa, iyaye, abokai, maƙwabta, ‘ya'yaye, mataye, nawa kaga sun dawo? Duk abin da za ku tara na kuɗi a cikin gidajenku, da wanda za ku je ku gina hotel-hotel, da wanda kuke sayan gidaje da motocin haya, wallahi tallahi ba sa tserar da ku ran lahira. Haka za ku zo da wannan dukiyoyin rataye a wuyanku, ɗore a kan kawunanku, komin yawansu, sai Allah ya ba ku ƙarfin da za ku ɗauke su. Da su za ku zo a hilin alkiyama, sai kun bayyana komi a wannan ranar. Gidan bai da amfani, kuɗaɗen da ake watan mutane ba su da amfani, dala ba ta da amfani, naira ba ta da amfani, dirham ba ta da amfani, pounds ba amfani, euro ba amfani, babu abin da ke da amfani da wannan rana sai ayyuka na alheri. Cuta da zalunci da ha'inci da zagon ƙasa da saɓa alƙawari, wallahi dukkan su haɗuwar su ne akan sikeli mara nauyi, sikeli na miyagun ayyuka.
Duk wanda scales na miyagun ayyuka suka rinjayi kyawun ayyukansa, wallahi ba inda zai je sai gidan nadama, sai gidan dama na sani. A lokacin da nadama da dama na sani ba su da rana, ba su da tasiri, ba su da matsayi. Yau insha Allah mun je ne ƙaramar hukuma ta Bakori. Za mu nuna muku hotuna na abun kunya, na abun Allah wadare, na abun ƙasƙanci, na yadda 'yan siyasa, wakilai, kansiloli, ƙananan hukumomi, camomi ƙananan hukumomi, 'yan majalisar jiha masu wakiltar wannan Bakori, ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da sanata wanda Bakori ke da haƙƙi a wuyansa da gwamna, wallahi duk sai Allah ya tambaye ku game da abin da ke faruwa ga ƙananan hukumomi. Wai wannan ita ce 'Yan Rumfa Primary School Bakori. Jama'a, ku kalle ta. Ita ce 'Yan Rumfa Primary School Bakori. Ga ta nan. Daga cikin aji kana hangen gona, ba window, ba glass, ba komi, ko sanyi ko damana, haka bayin Allah 'ya'yan talaka suke. Ku kalli ƙasa ne, wannan floor ne, ba kujera, ba komi, ba kujerar malami, ba ta ɗalibai. Kuma haka yara ke zama ƙasa. To a cikin garin Katsina ma, a cikin garin Katsina yaro sai dai je da darduma. Mutanen garin Bakori, idan wannan ba makarantar ku bace ba ta 'Yan Rumfa Primary School, in kuka rufa mani wallahi ban yafe ba. Kar ku rufa mana in na yi ƙarya, ku ce ƙarya ne, wannan ba 'Yan Rumfa bace ba. Gatan na sa a intanet. Ita ce makarantar 'Yan Rumfa Primary School. Wai kuma wai akwai wakili. Ko da ke bana maganin laifin kansila da laifin chairman yanzu, gaskiyar magana. Dan chairman na ƙaramar hukuma an ƙi yin zaɓe shekara 5, ana jin tsoron me zai biyo baya. Chairman naɗaɗɗe ne, ɗora shi aka yi na wucin gadi. Bai ganin komi daga albashin ma'aikatan firamare sai albashin ƙananan ma'aikatan ƙananan hukumomi, sai kuɗin gudanar da local government na yau da kullum, overhead cost. Sauran kuɗi bai san inda suke ba, bai san yadda ake da su ba. Sai dai a kira shi da gaugawa cewa ya iso da wuri, ya zo ma'aikatar ƙananan hukumomi ƙarƙashin gwajo-gwajo da permanent secretary, director finance ya sa hannu in za a kashe kuɗi. Bai da wani abin da yake da shi illa ya zo ya sanya hannu. Kuɗi ba. A hanyar mu ta zuwa Tsiga, akwai wata mararraba, daga mararraba Bakori zuwa Tsiga, bari ku ga hanya. Jama'a, dole muka aje mota, ba mashin. Mota ba ta wucewa nan, mashin bai wucewa. Sai dai a maka hito, ko ka hau jaki, ko ka hau amalanke, ko ka hau doki. Ga su nan. Sai da aka ƙetarar da mu. Wai wannan hanya ce jama'a. Mararraba Bakori zuwa Tsiga. Hanya ce. Wai kuma akwai gwamnati. Wai kuma akwai ɗan majalisa mai wakiltar Bakori. Wai akwai ɗan majalisar tarayya wanda Bakori ke ƙarƙashinsa. Wai akwai sanata wanda ƙarƙashin shi Bakori take. Ga Rafin Taro Primary School Bakori. Rafin Taro. Kun ganta nan? Kamar duka kenan, bari mu shiga ciki. Kun ganta nan? Wannan ɗaki, ku duba. Rafin Taro. Ga ta nan. Kun ganta nan? Kun ganta. Rafin Taro. Ba komi cikinta. Wai nan an yi gyara, an je an sa signboard na ƙarya. Kun ganta nan. Rafin Taro a Bakori. ‘Ya'yan bayin Allah, ‘ya'yan talakawa, an sace dukiyarsu, an sace dabbobin mutanen ƙauye, an hana su takin zamani na noma, ana karkashe su, ana hana masu kwanciyar hankali. Wai kuma ilimin da za a ba 'ya'yansu da asibitocin da su sha magani ba su lafiya, shi ma ya gagara. So ake a haihuwar guzuma, ya kwance, uwa kwance, uba kwance, Mata kwance, kakanni kwance, so ake su ci gaba da bauta ta 'ya'yan 'yan boko wa'anda 'yan iyayen suka saci kuɗin mutane suka kai su manya-manyan makarantu. Ku ga wannan Wardanga Primary School Bakori, Wardanga Primary School. Don girman Allah mutane ku kalli wannan, don girman Allah, don san Allah ku kalla. Wardanga, ga ta nan primary school, kun ganta nan, Wardanga Primary School Bakori, kun ganta. Shi yasa kullun sarin maciji, duk inda muka je labarin shi ne maciji ya sari yaro ɗan firamare, maciji ya sari yaro ɗan sakandare, maciji ya kashe ma'aikacin clinic. To ai dole a samu maciji nan jama'a. Maciji ya sari yarinya ta je bayan gida a cikin toilet a primary school. Gashi nan. Ko karnuka ba a koya makarantu a cikin wannan sigari, bare mutane. Yaro ya baro gida da safe ba abinci, ya taho makaranta ba abinci, ya zo makaranta ba kujera, ya zo makaranta ba alli, ya zo makaranta ba tebur, ya zo makaranta ba littattafai, ya zo makaranta ba biro. Kuma dukkan 'yan majalisar da jihar Katsina yanzu, ɗan majalisar Bakori, billahi azim wa'annan asibitocin naku ba ka kai iyayenka in ba su lafiya, wa'annan makarantun naku ba ka kai 'ya'yanka ko 'ya'yan 'yan uwanka, ba ka kai kuɗi a ciki. Ka kwashe 'ya'yanka ka je ka kai su babban makaranta a Katsina ko a Kano ko a Kaduna. Ka kwashe iyalinka ka dawo Katsina ka gina gida, an sai maka motoci, an sai maka waya da kuɗin gwamnati. Ka koma ɗan kwangila, kai dai kamata ka tsawata ma 'yan kwangila, ka koma kana kwangila. Ana ba ku kuɗin cin hanci kafin ku yi passing ɗin budget. Ana ba ku kuɗin kwangila a cibiyoyin gwamnati daban-daban. Kun baro mutanen ƙauye a cikin halin ha'ula'i. Nan kuma 'yar gauta Primary School Bakori, 'yar gauta, haula wala quwwata illa billah. Kun ganta? 'Yar gauta Primary School Bakori, 'yar gauta, kun ganta nan? 'Yar gauta Primary School Bakori. Kun ganta nan? ‘Ya'yan bayan Allah, ‘ya'yan talakawa, zaman lafiya ya gagare su, lafiya ta gagare su, ilimi ya gagare ‘ya'yansu, talauci cikin kowane mutum 10 a duk ƙauyen Katsina, kai har da cikin garin Katsina, duk wani mutum 10 da ka ɗauka, takwas cikin tsananin talauci yake ko take, ko mace ko namiji, cikin tsananin talauci. Da yawa suna farkawa ba su da abincin safe, ba su da rana, ba su da na yamma, ‘ya'yansu ba su zuwa makaranta, ba su da kuɗin zuwa asibiti in ba su da lafiya, ba su da kayan kirki na fita sutura, wurin kwanansu wallahi sai ka gani. Amma duk da haka kwanciyar hankali ya gagare su. An karkashe masu mazaje, an karkashe masu mataye, an karkashe 'ya'yansu, an kora da dukiyoyinsu na dabbobi, an sace su, sun sai da gonakin, sun biya diyya ta masu sata mutane. Ɗan majalisar su mai wakiltar su ba ruwan shi da su, iyakarsu da su ranan zaɓe. Talakawa musamman na ƙauye, ku da ke yin zaɓe, ku ne ke yin ƙuri'a, ku farka, ku faɗaka, ku hankalta. Wa'annan mutanen ba sa son ku, ba ta ku suke ba, ta 'ya'yansu suke yi da matansu, ta 'ya'ya suke yi da mata, ba ta ku ba, ba ta ku suke yi ba wallahi. Sannan muna fitowa mun je wani ƙauye Katoge, sai mu ga wani ɗakin shan magani, muka ce to duk da dai haka ne bari mu ɗauka muna mutane. Katoge, ɗakin shan magani na Bakori. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nan ne idan matan mutumin ƙauye ba ta lafiya A nan za a kwantar da ita, nan ba a bata magani. In ta sa rashin sa'a kunama ta cije ta, maciji ya sare ta, ta je ba ciwo ta ɗauko ciwo, ta ɗauko ciwon tari na huka, ba abin da ba ya ɗauka a wannan wurin. Wai nan ɗakin shan magani ne. Don girman Allah jama'a ku kalla, don girman Allah ku kalla. Kuma in na yi shari, mutanen Bakori, mutanen Katoge, ai kuna gani, ku ƙaryata ni, wallahi gashi, wallahi ku ƙaryata, gashi ɗakin shan magani ne, Katoge, Bakori Local Government, gashi nan. Kuma yau har mai wakiltar wannan wurin ya je ya bacci, har ya makara, har ya mafarki. Wallahi masu riƙe da makaman madafan siyasa na Katsina, zaɓaɓɓu da waɗanda aka liƙa, wallahi ku ji tsoron haɗuwar ku. Wallahi an kusa isa wurin, an kusa isa wurin, kun kusa ƙure Allah. Wannan zaluncin ya kai ƙarshe, ya kai duk inda ya kai, ya kai ƙarshe. Wallahi ku tsoron haɗuwar ku da Allah. Wallahi ku yi ma kanku ƙiyamar lele, ku yi ma kanku hisabi tun daga nan. Tun da dai makarantun nan 'ya'yanku ba su zuwa, tun da asibitocin ƙauyen nan 'ya'yanku ba su zuwa, matanku ba su zuwa, iyayenku ba su zuwa in ba su lafiya. Wa'anda kuke bari suna zuwa makarantun nan 'ya'yan wasu ne. Wa'anda kuke bari suna zuwa asibitocin nan 'ya'yan wasu ne, iyayen wasu ne, matan wasu ne, mazan wasu ne, maƙwabtan wasu ne, 'yan uwan wasu ne. Amma insha Allah akwai ranar ƙin dillanci. Radda rigar mai gari ta ɓace, aka ganta a wuyan talakan gari. Daga wannan ranar lalle ba a ƙara dillanci. Da dillalin, da wanda ya dillanci na tsakiya, da wanda ya sa rigar, duk za su gane kurinsu. Haka da ɗan majalisar jihar, da na tarayya, da sanata, da gwamnan, akwai ranar ƙin dillanci. A tara dukiyar, a ci amanar, a yi yaudar, a yi sama da faɗin, a yi rufa-rufa ɗin, a canza takaddun kwangilan, a canza takaddun kuɗin, a canza duk abin da za a canza. A tai umaran, a tai Dubai ɗin, a tai Ingila, a tai American, a tai Indian, a tai Misira. Duk za a dawo, kuma duk za a haɗu, kuma duk za a taru, kuma duk za a tsaya gaban Allah. A wannan ranar akwai asu da Allah ya tambaya, wane ne mai mulki yau? Kowa ansa ɗaya zai ba da, kuma kowa zai fara lokaci ɗaya ya aje lokaci ɗaya. Lillahi alwahidul qahhar. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan. Wa kafa Allahu almu'minina qital. Wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.